A yanzu idan aka sace maka waya ko kuma wayanka ta faɗi, daga cikin abin da ake yi, za a iya taɓa maka kuɗin da yake account ɗinka, ko kuma misali a receiving code ko kuma wani abu da an cire layin ka an saka shi a wata waya, za a iya receiving OTP ko kuma kowanne irin abu through wannan layin naka. So ga hanyar da zaka iya tsayar da wannan abun cikin sauƙi. Abu na farko shine kana buƙatar gidan layin ka, wato SIM pack ɗinka, kowanne network provider kake amfani da shi, so fine. Idan ka samu SIM pack ɗinka, kafin kai setting wannan abun, ka zo misali idan Android kake amfani da ita a cikin wayanka, abu na farko da zaka fara yi wurin searching, kai searching SIM lock. So in kai searching, kai clicking a wannan gurin, so kai setting set up SIM card lock. So kai clicking lock SIM card. Idan misali ka taɓa misali saka pin ɗin, so normally ka san pin ɗin da ka taɓa sawa. Idan baka taɓa sakawa ba, zan muku displaying duk wani code da zaka yi amfani da shi gurin sakawa. Idan MTN ne ko ma wani irin network provider ne, so ga pin ɗinka randomly haka na kowa yake, misali in baka taɓa saka wannan password ɗin ba.